Ido shine tagar leƙen rayuwa ta zahiri da baɗini, amma ga miliyoyin mutane a duniya wannan taga ta rufe. A kowace shekara rana ce da aka ware domin lafiyar ido ta duniya ko kuma ranar gani ta duniya. Tana tunatar da mu ne don mu tsaya mu yi tunani, mu ɗauki mataki wajen kula da wani muhimmin ɓangare na lafiyar mu a cikin jiki da kuma abin da muke buƙatar gani da shi, wato idanuwanmu. A wannan shekara ta 2025 mun bar birnin Abuja zuwa jihar Kaduna ta Najeriya domin mu ji daga bakin ƙwararrun likitocin ido kan dalilan da ya sa kula da lafiyar ido ba wai maganar gani ba ce kawai, ta zamar mana wajibi. Ranar ido ta duniya magana ce ake yi ta ranar da take zagayowa domin a tunatar da mu kamar yadda na bayyana. Ba magana ce ta ƙidayar kwanaki kawai ba ko kuma tunanin shekara ta zagayo. A'a, ranar kira ce baki ɗaya ga duniya domin mu ɗauki mataki. Ana gudanar da wannan rana ne a ranar Alhamis ta biyu na kowane watan Oktoba na kowace shekara. A bana ta faɗo ne a ranar 9 ga watan Oktobar nan. Ranar lafiyar ido ta duniya tana haskaka batun makanta da kuma matsalar gani ne da aka iya kaucewa. Taken wannan shekara shine "Ku so idanunku", wanda kira ne zuwa ga kowa a faɗin duniya, kama tun daga kan jama'a har hukumomi da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu, domin su ba wa lafiyar ido muhimmanci. Don fahimtar dalilin da ya sa wannan rana take da muhimmanci, mun ziyarci ƙwararrun likitocin ido a Kaduna kamar yadda muka faɗa a farko. Kafin mu saurari ta bakin waɗannan likitoci a game da ranar ido ta duniya, bari mu fara da ji daga bakin Dr. Amina Hassan Wali, wadda ita ce babbar daraktar asibitin na ƙasa a Kaduna, don jin wane irin ayyuka ne wannan asibiti yake gudanarwa ga ƙasa, musamman a yankunan karkara.
To, a nan wannan asibitin dama ita ce kaɗai na lafiyan idon a faɗin Najeriya. Muna samun mutane da suke zuwa daga duk jihohi, ba wai kaɗai sai nan jihar Kaduna ba. Muna da likitocin da suka ƙware akan duba kiwon lafiyan mutane, muna kuma da wanda suke taimaka mana wajen aikin, don ba likita kaɗai ke aiki ba. Akwai nurses, akwai masu ba da magani wanda muke kira pharmacists, to duka akwai a National Eye Center. Wanda ƙwararru ne, suna iyakan ƙoƙarinsu. Kuma gwamnati ta yi ƙoƙari, tunda asibitin nan na kiwon lafiyan ido ne. An yi ƙoƙari, shugabanni wanda suka riƙe asibitin nan a da duk an yi ƙoƙari an samo duk abin da ya kamata na kan kiwon lafiyan ido. Muna da na'urori, muna da na'urori, muna da kayan aiki, amma dai duk da haka dai ka san in ana neman ƙari dai muna neman ƙari, yawwa. Sannan muna da mutanen da za su iya dubawa, muna kuma koyar da wanda za su ma ƙware akan kiwon lafiyan ido. Wannan rana mu National Eye Center ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwan da muka tsara za mu yi. Na ɗaya shine za mu faɗa a rediyo da gidan talabijin ga yadda mutane ya kamata su so idanuwansu, su sa su samu lokacin da za su kai kansu a duba musu ido. Cikin tsarorin da muke da shi na faɗakar da mutane kan wannan rana, akwai mutanen da suke gewaye da mu, community da suke gewaye da mu a nan National Eye Center, kamar Afaka da Mando. To mun tsara za mu je mu masu gwajin ido a kyauta a ranan. Wanda aka same su da matsalolin da sai an zo asibiti, za mu yi masu tallafin da za mu taimaka musu. In wanda za a yi ma aiki ne, za a yi ma aiki. In wanda za a ba magani ne, za a yi ma magani. In wanda za a ba tubarun karatu ne ko na hangen nesa, su ma za mu tallafa musu da shi. Sannan kuma muna magana da mutanen gwamnati da za su iya taimaka mana, da 'yan siyasa da za su iya ba da tallafinsu wajen taimaka ma mutane da suke da matsalan ido, da kuma a ƙara wayar da mutane kan matsalolin Ciwon ido.
Mun fara da tambayar Dr. Murtala Muhammad Umar akan cewa shin me yasa lafiyar ido take da mahimmanci?
Kamar yadda muka sani, ido abu ne mai muhimmanci sosai a jikin mutum. Saboda haka dole ne, wajibi ne mutane, ɗaiɗaikun mutane, iyaye, al'umma, ƙasa, gwamnatoci, kowa ya tashi tsaye wurin tabbatar da lafiyar ido. Na farko shine duk wanda ya shekara 40 zuwa sama, in son samu ne duk shekara ya je likita ya duba idanunsa. Sannan kuma idan ya ga yana da wata matsala a idon, kar ya je kawai kemis ya sai magani. A'a, ya je asibiti ya ga ƙwararren likita. Kuma ɓangaren ido akwai mutane da yawa wayanda ƙwararru ɓangare daban-daban ne, su mutane ba su sani ba. Akwai likitoci, akwai wayanda glass suke yi, akwai nurses, suna nan daban-daban. To wajibi ne mutum ya samu ilimin ina ya kamata ya tafi don ya tabbatar da ya je inda za a kula da ainihin idon nasa. Sannan kuma muna ba da shawarar cewa kamar saboda idanu biyu, idan ɗaya yana da matsala, mutum ba zai san in yana gani da biyun ɗaya yana da matsala, ko ganin ya ragu ko ya ɗauke, wani lokaci ba zai sani ba sai ya daɗe. Ko mun sani ciwo idan mutum ya zo da wuri aka ɗauki mataki, to da wuya ciwon ya kai ga ainihin makanta. Saboda haka yana da kyau duk sati ne, a'a sau ɗaya ne a wata, sau ɗaya ne a wata 2 ko 3, mutum ya rufe ido ɗaya da ya rufe shi da kyau da tafin hannunsa haka, ya tabbatar da ya ganinsa yake. Sannan kuma ya rufe ɗayan shi ma ya tabbatar da ya ganinsa. Idan ya ga alaman ɗaya ganinsa ya ragu, to kaga yana nuna mai cewa akwai matsala kenan. To sai ya je ainihin likita ya duba shi. Sannan kuma akwai abubuwan da ake wanda ba masu, kamar misali akwai masu cire yana ainihin na gargajiya wanda har yanzu suna yi. Alhamdulillah, da an yi su shekaru 200, 300 da suka wuce. Amma a yanzu yanda Allah ya kama, bai kamata a ce mutum na da matsalan ido, misali yanar ido, ya je ya samu wani da zai bashi, wani lokaci ba ya fi tsada akan asibiti, ya je wurin cire yanar ya ɓata mai ido. Sannan kuma wasu sukan sa har fitsari, fitsarin nan a cikin ido. Wani lokaci ruwan mama, nono ne ake sa shi ma a cikin idon, wani lokaci kashin dabbobi ne su ma ana sa su a cikin ido. So duk wayannan abubuwa ne da ya kamata al'umma su ɗauki mataki su bari. Sannan kuma ma'aikata, misali mutum welder ne shi, a'a kafinta ne shi, a'a magini ne shi, fenti yake yi, yana da kyau duk wata sana'a da zai yi, wani lokaci faskare, mai faskare, duk abin da zai sa ya kare idonsa to zai taimaka masa. Masu hawa mashin misali, da shi ɗan kabu kabun da shi fasinjan da aka ɗauka, su ma in suka sa glass, wani ƙura da zai kawo wani abu da zai shiga idon nasu, in Allah ya yarda Allah zai kare su da haka ɗin.
Cutar cataract tana ɗaya daga cikin cututtukan da ke kawo makanta, wanda ake tunanin ita ta kwashe ma kaso mafi tsoka na cututtukan da ke kawo makanta. Wannan ce ta sa muka tambayi Dr. Zainab Muhammad don jin wai yaya abin yake ne akan wannan cuta.
Kaɗan daga cikin wasu abubuwa da mutane waɗanda muke gani suna zuwa asibiti suke yi da ke jawo musu matsala a ganinsu, ko bai jawo matsala a ganinsu ba, suna samun damuwa a idanunsu. Kamar misali, yanzu zamani ya zo mana da harkar amfani da na'ura. In yaro ne ƙarami, uwarshi tana son ta bashi haƙuri, za ta bashi na'ura ya yi wasa da shi. Yanzu yara sun daina fita waje wasa, so duk zamansu cikin gida da na'urorin kallo na talabishin da na'urorin wayoyi, da shi ne suke zama gida. Kuma sannan ko makaranta aka je ma, za ka ga yanzu an daina amfani da blackboard a wasu makarantu. Yawanci duk ana da irin boards ɗin nan ne da kuma projector, ana projecting ɗin abubuwa a na gani. To duk waɗannan abubuwa suna ɗauke da hatsari saboda wannan hasken wanda yake taɓa ido yau da kullum. Yau ko ba a ma je makaranta ba, kuma ko ba a gida ba, in dai mutum ya fita waje rana, wannan shi ma yana iya kawo radiation da zai iya cutar da idanu. Akwai wani ɓangare na rana da ake cewa ultraviolet, akwai A, B, akwai C. Shi A idan ya shiga ma ido ya ma fi kawo illa a ido. Shi C yana da ɗan dama-daman illa. To waɗannan radiations ɗin, wasu ma wurin kwalliya haka ana iya exposing to radiation, don yanzu harka na kwalliye-kwalliye ga mata su ma suna samun waɗannan exposure ɗin. To waɗannan exposures ɗin to radiation suna iya kawo matsala a ido. Sannan abubuwan da mutane za su iya yi shine, idan har ka san cewa za ka samu exposure to waɗannan radiation ɗin ko a gida ko a wurin aiki, ya kamata a ce ana amfani da gilashi wanda yake tattace wannan radiations ɗin da zai zama ya illa a ido, sai mutum ya ɗan samu daman wannan matsala. Sannan kuma idan karatun ne ma, mutum ya san yanda zai rinƙa yin karatu ɗin.
Idan karatu ne na kusa, kana ɗan ɗaukan lokaci kana ɗauke idanu kana hutawa, ba wai zama ba haka nan, saboda idan mutum yana zaune baya ƙyafta idanu da sauransu, ido ma yana bushewa. To bushewar idon shi ma illa ne ga mutum, saboda shi sinadaran da ke cikin hawaye wanda Allah ya bamu ya zama kamar lubricant ne, yanda ka san in kana da injin in baka sa mishi mai za a iya samun matsala. To shi ma wannan hawayen yana ɗauke da sinadarai na ƙarin lafiya, yana sa kuma wurin ya jiƙe yanda zai zamana motsi da idanun ba zai zama matsala ba, kuma yana iya kawo wa mutum ganin shi ya zama very sharp, ya zama kamar yana da clear sosai. So wa'innan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da mutane ya kamata su sani, kuma sannan su san irin magungunan da za su sa a idanu. Akwai wasu magungunan da za a je a ansa a gidajen saida magani ko kuma ɗakunan saida magani, kuma wasu magungunan gaskiya suna da illa sosai. Zan maka misali da wani magani da ake cewa steroids, wanda ake yawan samun shi a wurin saida magani. To shi steroids yana kawo makanta idan ana amfani da shi ba da ƙa'ida ba, domin zai iya haifar da cataract, ciwon yanar ido, zai iya haifar da glaucoma, zai iya haifar da disease na cornea wanda muka yi magana, zai iya kawo damage zuwa nerve ɗin da ke kawo gani. So wa'innan daga cikin matsalolin da shi wannan steroids ɗin ke sawa ne. Muna kira da mutane da su riƙa kula da irin abubuwan da za a sa a idanu. Idan aka ce ga wani ɗan jiƙe-jiƙe, ga wani ɗan saɓe-saɓe da mutum zai ɗauka ya sa a idanu, a kiyaye, saboda shi ido ba abun wasa ba ne, abu kaɗan ne a ido zai iya jawo mutum matsala.
Babu shakka muna amfani da idanuwanmu wajen kallon komai, tun daga hakaito mafarke-mafarkenmu ya zuwa hango burukanmu, kai da ma kallon abubuwa da mutanen da ke sanya mu nishaɗi. Amma a mafi yawancin lokuta ba ma ganin amfanin idanuwan namu har sai lokaci ya ƙure. A nan gida Najeriya, fiye da mutane miliyan 4 ne ke fama da wani nau'i na makanta. Sannan aƙalla kashi 80% na makantar waɗannan mutanen za a iya magance ta da wuri. Tabbas idanuwa a wannan zamanin na ganin ta kansu, kama daga shafa lokuta wajen kallon wayoyi, kwamfutoci, kai har ma da talabijin. A wani ɓangare guda akwai gararin kamuwa da ƙwayoyin cututtuka sakamakon ƙura a kan titi. Shin kana son gujewa faɗawa cikin matsala? To lallai ka tabbata kana zuwa gwajin ido aƙalla sau ɗaya a shekara. A yayin da muke gudanar da bikin ranar gani ta duniya, ka tabbata ka je an gwada ka, sannan ka tuna wa abokanka. Haka kuma ci gaba da nuna wa idanunka kulawa.
Mun sake komawa kan babbar daraktar wannan asibiti, wato Dr. Amina Hassan Wali, domin jin wani irin ƙoƙari wannan asibiti yake yi don ganin cewa ganin 'yan Najeriya yana dawowa ko ma ya dawo.
Kaman mu a nan Eye Center muna da asibitocin da muke zuwa, da likitocinmu suke zuwa, da ke kaman da muna zuwa Turunku. To amma saboda matsalolin tsaro sai muka baro Turunku. So yanzu Rigachikun muke zuwa. Muna zuwa nan da likitocinmu da su nurses ɗin wanda muke dubawa da suke da ciwon ido. In aiki ne ma a nan ake musu don ya fi sauƙi. Sai mu je da kayan aikin mu mu masu aiki. So wannan tsarin yana nan dama, yana nan. Amma lokacin wannan rana muna iya samun mu je nan mu tara mutane da yawa, mu faɗa duk ƙauyuka duk a zazzo don mu samu mai mutane da yawa wanda ba su samu daman su zo a kullum ba, wanda ma ba su san da zaman kan wannan asibitin da muke da shi a Rigachikun ba, su samu daman zuwa. Kuma ba ma mu kaɗai ba, akwai wasu ƙungiyoyi da muke aiki da su na zaman kansu, ƙungiyoyin zaman kansu da suke tallafa mana wajen ba da agaji mu taimaka ma mutanen nan.
Maganar ƙalubalen da ke fuskantar wannan asibiti kuma fa, ga abin da shugabar ta ce.
Ƙalubale dai wanda ba sabo ba ne ga kowa, kowa ya sani yadda ake samun kuɗi a da baya shigowa kaman yanzu, ba kaman da ba gaskiya. Amma dai ana ƙoƙari. Sannan kuma matsalan wuta, wannan kowa ya san matsalan da muke fuskanta a kan wuta. Amma gaskiya gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta fito da tsari da za a taimaka ma asibitoci na ƙasa da Ministry of Health. So akwai taimakon da za a yi don mun kai kukanmu Duk yawanci duk asibitocin koyarwa da inda ake training da duk an kai kukan batun a bamu tallafi wajen wuta. Mu ma cikin ɗan ƙoƙarinmu kaɗan mun ɗan samu wanda sun ɗan taimaka mana, sun ɗan bamu kamar ɗan sola, mun ɗan sa ga wuraren da muke gani mashinan da muke amfani da su wanda suke son kullum akwai wuta ba muna gani in sun ɓaci kuɗi ne da yawa da za a sa a ƙara sayan wani. Saboda haka mu ma da kanmu mun ɗan yi ƙoƙari mun ɗan sa ɗan sola wajen wannan ɓangaren, amma duk da haka akwai buƙata a ƙara mana.
Kamar yadda muka ce, ranar gani ta duniya tana tunatar da mu ne cewa lafiyar ganinmu yana da matuƙar muhimmanci. Ranar kira ce ga kowa a duniya domin kula da idanunmu, mu taimaka wa waɗanda ma suka sami matsalar ido ko suke da buƙatar taimakawa domin su samu damar samun kulawar da ta dace. Mu gina duniyar da babu duhu a cikinta, domin idan muka kare ganinmu muka kuma kare duk abin da zai shafi lafiyar wannan idon namu, to hakika mun kare makomarmu domin ta zama kyakkyawa. Ga waɗanda suka yanke ƙauna ko kuma waɗanda ba za a iya dawo musu da ganinsu ba, hakan ya sare musu gwiwa suka karaya. To akwai irin su Nurse Immaculate, wadda ita ƙwararriya ce a maganar yadda za a dawo ko kuma farfado musu da fatansu domin su ci gaba da rayuwa, domin kuma duk da yadda muke son ido, idan muka rasa shi ba shi ne ƙarshen rayuwar ba.
Aikina shine receiving patient, a yi screening, akwai gwaje-gwajen da za mu yi na ido da other vital signs na duba ido, sai mu ba su gargaɗi game da lura da ido, da abubuwan da ya kamata su san ga irin cututtukan na ido, da abin da ya kamata a sani, da me ya kamata a yi in ciwo ya taso. So after that sai mu shirya su su ga likita. Bayan ganin likita, akwai wasu da za a ce ko a wanke musu ido, ko a cire musu wani abu a ido, ko irin su gashin ido na wani nashi zai zo nan yana shiga cikin ido, muna cirewa. So a wani lokaci ko da ba da allura a cikin ido, duk mu ne nurses muke yi. So bayan wannan sai mu gaya musu patient yadda ya kamata su yi amfani da magungunansu ranar dawowa da sauransu. Visual rehabilitation shine irin taimakon da za a iya ma wanda bai gani, don wasu kamun su zo asibiti ido ya riga ciwon ya riga ya nisa da ba za a iya gyara ko wani abu ba, ko glass ba zai iya taimake su ba. So ya zama cewa wannan ba zai iya gani kuma ba. Amma mukan ce daidai inda likitan ido aikin shi ya kare kenan, ido an rasa gani ya shi kenan, to lokacin ne rehabilitator ɗin aikin shi ya fara. To wannan wanda ya zo bai gani ɗin ba ƙarshen duniya ba kenan, akwai yanda za a yi a taimake shi. Wani zai iya koma karatu, akwai karatu na makafi na ake yin na hannu. In wanda zai iya karatu, akwai inda za mu a mishi bayani inda zai iya samun irin karatun nan ya koma ya yi. Wasu kuma ba za su iya karatu ba, amma akwai irin aikin hannaye da za a iya koya ma mutum. So zai ci gaba da rayuwa ba tare da sai ya je yana bara a hanya ba. Mu lura da idanunmu, kuma in ka samu damuwa kar ka zauna kana kame-kame a gida, ka zo asibiti a duba mu san meye damuwan, don tun da wuri a tsare mutum rasa idonsa.
A yayin ziyarar tamu zuwa wannan asibiti na National Eye Center, mun haɗu da wata mata mai larurar ido, inda muka yi mata tambayoyi domin jin ta bakinta game da yadda ta zo wannan asibiti da kuma abin da ya kawo ta da yadda ma ta ga ayyukansu.
Na taɓa zuwa ya daɗe, amma yau ne na kara zuwa na biyu. Saboda dalilin ina cikin wani aiki ne sai abu ya soke ni a cikin ido. Da ya sauke ni sai ya zamanto kuma yana ta min zafi haka nan. Na siya magani ban samu sauƙi ba. To amma da na fara zuwa nan na samu biyan buƙata. A lokacin da na zo an karɓe ni hannu bibbiyu, aka sa na yi kati, har aka kai ni wurin doctor, na yi gwaje-gwaje da dama na samu na yi.
Cikin lokaci an ganni kuma na samu biyan buƙata. Ya kamata duk wanda abu ya same shi ya hanzarta da wuri ya zo asibiti ya samu biyan buƙata. In kowa ya zo ya samu biyan buƙata, in an kowa ya samu zuwa, akwai biyan buƙata gaskiya. Ana kula da mutane da dama. Ana kula sosai a asibitin nan. So mun gode ma Eye Center yanda suke ba mu lokacinsu suke kula da mara lafiya. Muna gode muku sosai.
Idan ba a manta ba, muna magana ne akan ranar gani ko kuma ranar ido ta duniya, wadda taken wannan shekara shine "Ku so idanunku". Kula da lafiyar ido ba wai ya tsaya a maganar gani ba ne kawai, har ma da maganar yadda rayuwa za ta inganta a yi ta cikin walwala da jin daɗi. Domin kuwa gani da ido abu ne da kowa yake buƙatarsa. A yayin da muke wannan ziyara a asibitin na National Eye Center da ke Kaduna, har zuwa lokacin da muka fita daga cikinsa, mun gane cewa waje ne da ya tara ƙwararrun ma'aikata masu ƙoƙarin share hawayen maziyarta wannan asibiti domin samun lafiyar idanunsu. Don haka a duk inda kuke, ku kula da idonku kuma ku kare su, sannan kuma ku taimaka wa wani wanda yake buƙatar samun taimako domin sake ganin kyawun wannan duniya. Domin idan ganin mutum ɗaya ya dawo kuma ya zama kana da hannu ko kina da hannu wajen taimakawa, to akwai lada, sannan kuma mun taimaki kawunanmu, sannan mun taimakawa al'umma wajen gina duniyar da take cike da haske. Duk shekara ina zuwa in duba idona, kuma ku je ku duba idonku domin mu so idanuwanmu.